Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Aisha Abdullahi.
Za mu gabatar muku da lemon tufa da lemon lemo da kuma carrot. Wannan apple ne ja da green, ko in ce tufa. Wannan carrot ne, ga kuma lemon ɓawo. Aisha, ɗauko na'urar markaɗe, ki ɗauko ta har ƙasanta. Yawwa. To sai ki ɗauko abin yanka, chopping board. Yawwa. A mu Aisha, gashi. Yanzu za mu tsinduma ƙundum cikin wannan shiri. Da farko ga carrot ɗinmu, amma fa ba sai an dafa ba. Gyara shi kawai za a yi a wanke shi sai a yanka. Ga kuma lemon fata ko lemon ɓawo.
An riga an gyara shi kenan.
Eh, an gyara, an yanyanka, an cire ƙwallon. Yawwa. Aisha, akwai ruwa nan. Yawwa. To akwai wani ɗan kofi a nan shi ma. To za a ɗan zuba ruwa.
Da yawa ake so ruwan?
A'a, kin san yana da ruwa ko? Saboda haka sai a zuba lemon ba? Kin san ai duk lemo yana da ruwa ko? To idan aka zuba ruwa da yawa kuma ai sai ya sallace. To, Aisha, miƙo roba da rariya. To masu kallon mu, yanzu za mu tace. Riƙe haka. Riƙe da kyau, kar ki sake shi ciki. Yawwa, za a tace. Kin ga kala ko? Da a ce ya ɗan fi ma haka carrot ɗin.
Sai ya fita ko?
Sai ya fita sosai. Riƙe da kyau, yanzu zai yi nauyi. To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu, kuna kallo. To masu kallon mu, kuna kallon yadda abin yake tafiya. Aisha, je ki ɗaure blender ki kawo. Yawwa, kin wannan? To, kawo, bari in juya wannan ma a fita da shi. Ita ma fita da ita. To masu kallon mu, ga yanda lemon ya kasance. Yawwa, kin kawo? Ai da kin ban ma rariyan da ike ba ta za a yi ba. Ba ni cokali a cikin. To masu kallon mu, ga yanda lemon ya yi. Sauran mu za mu saka tuffa.
Da so nake ki bari idan na yanka sai in miƙo miki, sai ki yanka su ƙanana. Ba ƙananu can can ba. Oh, wai sai na yanka kuma. Masu kallon mu, kuna kallon yadda ake yanka wannan tuffa ɗin.
Ya na ji kuma wannan jan da kika fara yanka shi, sai na ji ya fi koren ƙamshi ko?
Eh, ai jan ya fi koren ƙanshi, amma kuma koren ya fi jan amfani.
A ba daga wurin shuka ba ne.
Eh, koren ya fi jan amfani a jiki, amma kuma jan ya fi ƙanshi. Kin gane? Ya cika ko? To bari in juye shi. To kawo wuƙa. To wannan karon kuma ba.
Kuma na ji kin ce wai ba za a tace ba. An fi shan haka da
A'a, ya fi dai amfani.
In ba a tace ɗin ba.
In kana so za ka iya tacewa. To baki ji ma Bature ya ce in kana cin apple sau ɗaya, ƙwaya ɗaya a rana, kai da likita sai dai ku gama a hanya. Kin gane? Kai da likita.
Yana da amfani sosai.
Eh, wato ba za ka nemi likita ba. Yana da amfani sosai a jiki. To shi yasa kin ga zub da abinsa ba shi da wani abu.
Amma sai a niƙa shi ya laushi sosai kenan.
Saboda in kin zo sha? Eh, ko kuwa?
To ai na ji an ce ba za a tace ba ne kuma.
Eh, to ai in ba a tace ba kin ga smoothie kenan. In aka sa ruwa, drink. In matse shi aka yi ba ruwa, juice. Masu kallon mu, yayi. Ga yanda yayi. Amma mutum ba hana shi tacewa aka yi ba, kana iya tacewa. Amma dai ka bar shi a hakan sai ya fi amfani akan ka tace ɗin.
Amma su to kamar waɗanda ba su da blender haka, ba su da yadda za su
Eh, da gireta sai su gireta su gaba ɗaya a ciki.
Zai yi hakan ma.
Eh to, zai yi dai amma ba zai kama hakan ba. To, masu kallon mu, ga yanda ya yi, dama ba a buƙatar siga a cikin wannan. Ƙararren lafiya ake nema. Gashi nan sai a zuba a sassarɓa. Musamman ga mara lafiya da baya son ya ci wani abu, to in aka zuba aka bashi zai dinga sha yana jin ɗan wani abu a bakinsa, yana ɗan furzawa, zai ɗau lokaci kamar kofi guda yana sirɓa yana ajiyewa, kuma zai ji daɗin wannan abu da yake sirɓa ya ajiye, ba kamar ruwa ba yanda aka tace ya zama ruwa. Ya ɗan sirɓa ya ji wani abu a bakinsa ya ajiye, zai ɗauke shi lokaci wanda zai keeping ɗinsa company. To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na farko, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muka yi lemon ko smoothie na tuffa da lemon zaƙi da carrot. Yanzu kuma za mu yi shinkafa da dankalin Hausa. Wato dafaffiyar shinkafa da turarren dankalin Hausa. Wannan shinkafa ce, ga dankalin Hausa, ga carrot, ga sweet pepper, ga kuma mai. Aisha, miƙo tukunya babba. Yi sauri.
Yawwa. To miƙo min abin yankan abu guda ɗaya za ki miƙo. Yawwa. To masu kallon mu, ga shinkafar za mu zuba a cikin tukunya. Aisha, ki haɗa ta da murfinta, sai ki je ki wanke ta fita sosai, ki zuba mata ɗan ruwa ɗan kaɗan ki ɗora. Kin gane? Ki ƙure don tana tafasowa juye ta zan tura kiki. Yawwa. To masu kallon mu, yayin da Aisha take ta abu, ni kuma yankan ne na Aisha ya yi wani fato-fato, amma dai ana yin irinsa. Amma dai wani sai na ɗan gyaggyata shi. Yawwa. To kun ga dai masu kallon mu, ita wannan shinkafa ba barinta za a yi a wuta te ta faman dahuwa ba. In ta dahu ba za su yi daidai da dankalin ba. Kuma kun san aka sa dankalin da wuri zai dahu ya batta. Saboda haka za a sa ta te tafasa, tana tafasa sai a juye ta, ta risina. Sai a juye ta, sai kuma a kawo dankalin da ɗan mai sai a zuba a cikin tukunya. Shi a sa shi a ƙasa tunda shi ne yake buƙatar wuta fiye da ita. Idan aka sa shi a ƙasa sai kuma a zuba shinkafar. In aka zuba shinkafar sai a rage wuta. Idan aka rage wuta sai a ci gaba da, sai a rufe ta a batta za ta ci gaba da dahuwa. Shi yana ƙasa cikin ruwa, ita kuma tana.
Kin ce a zuba ruwan zafi a ciki ko?
Eh, a zuba ruwan zafi, amma kar ki tunjima mata da yawa. Ki zuba mata tafasasshe ne, ki zuba daidai misali. Kuma ki tsaya ta ta tafaso yanzu tunda dama ruwan zafi ne kuma na ƙure wutar. To masu kallon mu, kuna ganin yawa ke rufe? To. To ba wani abu za a yi mata na a zo a gani ba, tana tafasowa sai a juye ta, sai a haɗa ta da dankalin. To yayin nan ne za a ba su su turara da ɗan mai kuma. Kin yi yanka, na gyaggyara miki yanka. To masu kallon mu, yanzu za mu je mu ga shinkafa yadda ta kasance, ta tafaso ɗin koko me dai ake ciki, sai ku biyo mu madafa ku ga yadda za a yi. In ga ɗora wannan a can. Nan. To kai wannan. Man ki sa shi daga can. To masu kallon mu, ki zauna gani nan zuwa. Masu kallon mu, ku biyo mu madafa. Aisha, kina tsaye? Gashi har ta yi? Rufe ki ɗauko min abin tacewa, ke baki mata komai ba, baki komai ba, kin zuba mata ido. Masu kallon mu, ga dai yanda shinkafa ta kasance. To ina abin da zan ɗora, Aisha? Ɗauko robar da zan ɗora. Ga yanda ta kasance, ta ma dahu har ta tsotse ruwanta. Saboda haka yanzu sai a kai ta ma kusa. Kin ga riƙe min haka. Ina fata kuna biye da mu kuna kallo. Yanzu sai a sa ɗan ruwa ɗan kaɗan. To masu kallon mu, yanzu za a haɗa ta, ga dankali za a zuba. Ina man nan?
Sai a ɗiga ɗan mai ɗan daidai misali.
Kaɗan za ake buƙata kenan. Man kaɗan ake buƙata.
Eh, shiga kan in kare ki. Sai kuma a kawo shinkafa sai a zuba a ciki.
A haɗa ta da dankali.
Eh, haɗa ta da dankali. Sai a rufe, a rage wuta, a batta ta turara. In ta turara sai a sauke. To masu kallon mu, ga yanda shinkafa ta yi, ta dahu. Eh. To sai a zuba carrot ɗin ɗan zafinta. Ya tafi.
Saboda ya fi taurin dahuwa.
Eh, ya tafi da shi. To masu kallon mu, kun ga yanda shinkafa ta yi. An riga da an gama, sai a kashe, sai kuma a kwashe ta. To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na biyu. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muka dafa farar turararriyar shinkafa tare da dankalin Hausa. Yanzu kuma za mu yi miyar dafaffiyar masara. Wannan niƙaƙƙen nama ne, wannan masara ce dafaffiya wacce muka saba gani a kan 'yan talla, mai ɓawo, wacce ake ɓarewa, wacce ake cewa da gemunta a cire, a ɓare, a ci, ko a gasa ko a dafa. Wannan gyararriyar gurzazziyar albasa ce. Wannan gurzazzen tumatiri ne haka za. Wannan attaruhu ne. Ga tafarnuwa, ga gishiri, ga citta ɗanya. Wannan masoro ne, wannan kayan ƙanshinmu ne na Hausa, ga thyme, ga ɗanɗano, wancan mai ne. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Aisha, miƙo tukunyar can ta sama. To masu kallon mu, kun ga dai masara ba sai wai yauwa. To miƙo abin yanka. To yanzu za a juye wannan nama a cikin tukunya. To.
Ita wannan miyar ita za a iya sa kaza a yi da ita ko ba dole sai niƙaƙƙen nama ba haka?
A ƙwarai, za a iya yi da kifi, za a iya yi da kaza, za a iya yi da ganda. Busasshe kifin ko kuma ɗanye.
Wanda dai kake buƙata.
Wanda dai kake buƙata, yawwa, shi kin gane. To yanzu masu kallon mu, ga thyme an zuba a cikin wannan naman, ga kayan ƙanshinmu na Hausa an zuba, ga kuma masoro shi ma an zuba. Sai a sa ɗan gishiri, sai kuma a kawo ɗanɗano a barbaɗa. To ɗauko abin gurza. Yawwa. Ɗauki abar ki gurza. Ta nan za ki gurza. Mu gani? To, masu kallon mu, gashi an zuba citta da tafarnuwa. Masu kallon mu, za mu tafi madafa, inda kusan a nan za mu ƙanƙare shirin. Wannan albasa ce.
Saboda kashe ƙarni.
Ai, aka zuba.
Ga yanda yi. To yanzu za mu tafi madafa. Aisha, ungo ki ajiye wannan, ki zo ki karɓi ragowar. Sakan. To zo ki ɗauko mai. In kin kai man, ki zo ki kai wa 'yan. Masu kallon mu, za mu tafi madafa. A taro hankali a biyo mu a ga yadda za a yi. To masu kallon mu, ga mu a madafa inda to wuce mana Aisha. Bismillah. Mai da wannan can. Riƙe da kyau. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, mun ɗora niƙaƙƙen nama.
Shi ba za a sa mishi komai ba? Ko ruwa haka?
A'a. Ruwan tumatirin can shine ruwansa. Ana yi ana kula da shi. Nan kuma sai a ɗauko mai a zuba. Sai kuma a ɗauko albasa a zuba a nan. Wannan ya jiƙe. Sai a zuba masoro a ciki. Sai a sa masa ɗan mai shi ma kamar ɗan cokali 2 haka. An zuba masa ɗan mai kamar cokali 2. Sai a kawo wannan masara a zuba a ciki.
Dafaffiyar masara kenan.
Eh, dafaffiyar masara ba. To ga yanda ta yi. Ana iya barinta haka a ci kuskus ko a ci farar shinkafa. Kuma ana iya ƙara kayan miya a yi abu. Ana iya mata haka a saka a biredi a yi toasting. To duk dai yanda mutum ya ga zai yi. Masu kallon mu, miya ta hattama. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan miya. Yanzu za a saka ta ku ga yanda ta yi. Za a kashe a sauke. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, inda muka yi muku lemon lemo da tufa da karas. Sannan muka dafa muku shinkafa muka turara ta tare da dankalin Hausa. Daga ƙarshe kuma muka yi miyar dafaffiyar masara. Yanzu Aisha, sai ki ɗanɗana ko? Masu kallon mu, kun ga dai yadda aka yi wa masara. Ba wani
Abincin nan duk ya cika ni da ƙamshi.
Eh? Ya cika ki?
Abincin duk ya cika ni da ƙamshi.
To sai ki maza maza. Ba wai kawai cinta ake ana gwagura ba, kuma yaran da ba za su iya gwagura ba suna ta kallo, suna sha'awa, suna son su ci. To kun gani?
Za a iya sarrafa ta ta ɓangare da yawa, kamar ɗazu da Aisha ta tambaye ni, za a iya yin miyar kaza da ita, to ba miyar da ba za a iya yi ba. In dai har za ka iya gyara tan haka, ka cire wannan gemun nata a gyara ta, to ba abin da ba za a yi da ita ba.
Wow, anti, dama haka abincin nan yake da daɗi haka?
A'a. Ni na ci ne bare in sani?
Wallahi gaskiya ya yi daɗi sosai.
Allah ko?
To amma ita wannan masarar haka take fitowa haka a dafe?
A dafe? Ta yaya masara za ta fito a dafe?
Oh, ba a dafe take fitowa ba?
A'a, ba a dafe take fitowa ba.
To kin ga da a dafe ne da sai in ce mu ma tsinko mana irin mu shuka a gidanmu ko?
Sai ku dinga yin irin wannan?
Ta hutashe mu ba.
To masu kallon mu, kun ga yadda wannan abinci ya kasance na miya kai ta dafaffiyar masara, inda Aisha take tambaya wai masara a dafa take fitowa? Wannan tambayar ta fi ƙarfi na, amma na tura masu kallon mu ku ba Aisha amsa. Shin dafaffiyar masara a dafa take fitowa ko kuwa ɗanya take fitowa? Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Aisha Abdullahi.
Muke muku bankwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani ƙayataccen shirin.